Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin da ake gudu kashi na 16. Daga matar haɗanta sai da suka yi dariya sosai. Asma'u ta gaishe shi ya amsa fuska a sake yana kallon Amatullah. Yarinyar ta shiga ransa lokaci guda. Matar ya kallo ya ce, Hajiya gara ki zo ku tafi gida. Na san kun kwaso gajiya da yunwa. Mun yi waya da Falalu za a janyo motar gobe. Ni da ma waya kika min tun kuna hanya ai da na turo muku mota daga Jos ɗin. Murmushi tai, kai babu komai fa. Na tura Bilkisu da Shafi'u a siyo musu abinci ne kafin mu tafi. Ta dubi Asma'u. Kin kira ƴan uwanki kuwa? Ya kamata a san halin da kuke ciki kada su ji shiru. Shiru Asma'u tai. To ita wa za ta kira bayan yanzu ba ta da namba kowa a gidansu. Ta sunkuya da kanta ƙasa kawai sai ta sako ƙarya. Babu kuɗi ne a wayar, amma na san za su kira ni idan suka ji shiru. Hajiya ta ɗan ɓata rai. Haba ke kuwa, me ya hana tun ɗazu biki magana ba? Ai da tuni an siyo ko kuma na baki ta waya kin kira. Kai, taimaka a samo mata kati ta kira gidansu. Wani layin kike da shi? Ba ƙaramar kunya ta ji ba, ta yi ƙarya kuma sun ɗauka da gaske ne. Duk da dai kuɗin wayar ta dama bai wuce na flashin ba ta ce MTN. Cikin ladabi ya miƙe zai fita sai Amatullah ta riƙo rigarsa kamar za ta yi kuka. Baba zan bi ka. Wata waya da Asma'u ta tabbatar cewa mai tsada ce ya zaro daga aljihunsa ya miƙa mata. Gashi ki riƙe min yanzu zan dawo. Ba haka ta so ba amma sai ta sake shi ya fita. Kafin ya dawo Bilkisu ta shigo ɗauke da ledojin take away na abinci. Shi ma mutumin sai gashi ya dawo ya miƙa hajiyarsa katin ta bawa Asma'u. Na 1,500 ne guda huɗu, duka matar ta miƙa mata. Ta yi ta godiya a sa ranta ɗaya ma ya isa. Bilkisu ta durƙusa har ƙasa ta ce, Ankul ina wuni? Lafiya ƙalau, ya gajiyar hanya. Ta amsa masa da lafiya. Ya shiga tambayar ta ƙanwarsa da ke Jos, wadda ta kasance mahaifiya ga Bilkisu. Asma'u kuwa kashe wayarta ta sai ta yi kamar ta saka katin guda ɗaya, sannan ta tashi ta koma gefe kamar tana waya, don ƙarfin hali har da kwatancen asibitin. Bata san duk abin da take sojan nan na kallon ta ba. Mamaki ne ya kama shi da ya fuskanci me take yi. Tana jiyowa suka haɗa ido, ya mata wani irin kallo. Babu shiri ta sauke nata idon ta basar, duk da idanunsa sun tsorata ta. Hajiya ta tashi. To mu za mu tafi. Ni suna na Hajiya Libabatu, wannan kuma jika ta ce. Bilkisu na dariya ta ce ankul kuma ɗan fari ne ba a faɗa sunansa. Ya kai hannu zai rankwashe ta. Hajiyar tawa kike tsokana? Hajiya ƙyale ni da wannan yarinya zan miki maganinta. Kana gani Hajiya Libabatu kunya take ji ba ta son wasa da ɗan nata. Asma'u ta yi murmushi ta ce ni suna na Asma'u. Na gode sosai Hajiya, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Amin. Gobe in Allah ya da za mu dawo don na san da kyar a sallame ku yau. Idan mutanen gidan naku sun zo ki gaishe su. Asma'u ta tashi za ta raka su. Hajiya Libabatu ta ɗan tsaya ta ɗauko wayarta daga jaka ta miƙa wa Bilkisu. Ba ni nan baki saboda kira ko da akwai wani abun. Duk da ta gode da taimakon da matar ta yi mata amma ba ta son alaƙarsu ta yi tsawo. So take ta koma gida asirinta a rufe. Yanzu da Amatullah babu lafiya ba za ta iya tafiya ba. Dan bata sanya za su tarbe ta ba. Bai kamata a ce ta je musu da larurar yadda suka so a zubar da cikinta ba. Nan ba kawai ta kirkira a kanta ta karanto Bilkisu kuma ta kwafa a wayar Hajiya. Hajiya ta sake cewa yauwa to kira ta sai ta samu namba ta a wayarta ko? Ji ta cikinta ya murɗa ka da asirinta ya tonu. Sa'a ta ɗaya ta kashe wayar. Ta ce wayar ai ta mutu babu caji amma zan saka. Hajiya Libabatu ta yi murmushi. To ba komai. Ga abinci nan ki tabbatar kin bata yanzu. Safinatu Allah ya baki lafiya kin ji? Daga haka Hajiya Libabatu ta fita Asma'u na binta da saƙon addu'a. Shi ma ɗan nata zai fita amma sai Amatullah ta dage akan shi zai bata abincin ba umminta ba. Da murmushi a fuskarsa ya ce mata zai dawo yanzu ba nisa zai yi ba. Yana ɗago kai ya ga Asma'u na kallonsa don tabbatar da abin da ya ce. Wannan karan murmushi ya mata mai nuni da ta kiyayi dawowarsa sannan ya fita. Ai kuwa ta hau Amatullah da faɗa akan me za ta ce ya bata abinci. Yarinya kuwa ta ɓare baki tana kuka. Takaici duk ya ishi Asma'u dan ta tabbatar zai dawo saboda ya sake barin wayarsa. Har bakin mota ya raka sa Hajiya tana tambayar sa yaushe zai tafi gida, ya ce yana so ya lallaɓa yarinyar nan ne saboda kada ta yi wa mamanta rigima. Hajiya Libabatu ta ce Allah sarki, ai ni ma ta bani tausayi. Ta tana yarinya sosai uban ya rasu, shi yasa ta damu da ganinsa yanzu. Na san dole haka ya riƙa ɗaga babarta ta hankali. Ni ma haka kawai na ji ta shiga raina Hajiya. Da alamun tausayi a fuskarta ta ce ai na sani kai da son yara kuma bari mu wuce sai ka taho. Bai bar wurin ba sai da motar Hajiya ta fita daga gate ɗin asibitin, sannan ya koma ciki. Hankalinsa san bai kwanta da Asma'u ba.
Yana tunanin ko dai irin matan nan ne masu damfara ko kuma tana da wani sirri da bata so a sani. Amatullah kuwa sai kuka take saboda irin faɗan da Asma'u take ta mata. Idan biki rufe min baki ba ni da ke ne. Haka kawai daga ganin mutum sai ki dage shine babanki? To nan ba aljanna ba ne, kuma na faɗa miki yana can. Buɗe bakinki ki karɓi abinci. Sallamarsa ta sake ji cikin muryar da ta gama ganewa yanzu. Amatullah na ganinsa ta matsa daga kusa da Asma'u sai da allura da ake mata ƙarin ruwa ta soke ta ta tsala ihu. Kukanta ya ji har cikin ransa, ya matsa da sauri ya gyara mata sannan ya bi Asma'u da harara. Ita kuwa matsawa gefe ta rai a ɓace. Rarrashin Amatullah ya sannan ya bata abincin, kamar ba soja ba ka mayar da kansa ƙaramin yaro a gabanta. Ko sau ɗaya bai yi wa Asma'u magana ba har sai da Amatullah ta yi bacci sannan ya tashi. Wayarsa ya miƙo mata fuska babu alamun wasa, ita kuma ta ɗan ja da baya. Karɓi nan, nan baki zaki saka mu. Ta yi kicin kicin da fuska. Na ba wa Hajiya ai. Na sani, ina so na karɓa ne saboda na kira ‘yata anjima. Da ka bar shi ma, saurin mantuwa gare ta, kana fita za ta manta. Ya ɗan ɗaga gira. Ke kaɗai kike son faruwar hakan, banda ni da ita. Na san ba za ta manta ni ba. Duk da haka Asma'u sai ta ki karɓar waya tana ta addu'ar ya fita kawai. Tunda an biya musu kuɗin asibitin ba yau ta fara ba, guduwa za ta yi idan dare ya yi. Ya tsare ta da ido. Na fa san lambar da kika ba Hajiya ba daidai ba ce, kuma na san baki kira kowa ba ɗazu. Don haka ki bani lambar ki tun girma da arziki kafin na fara bincike a kanki. Duk da ta tsorata hararsa tai tana magana a ɗan tsorace. A wani dalilin za ka yi bincike a kaina? Daga taimako? Dole sai na baka namba ta? Yadda ya kalle ta ya sa ta yi shiru. Wayar ta ya ɗauka daga kusa da Amatullah ya kunna sannan ya saka namba sai ya kira tasa wayar. Mayar da wayar yayi inda take ya kama hanyar fita. Saura kuma ki yi tunanin cire sim ɗin. Na bar sojoji guda biyu za su yi min gadin ‘yata don kada ma ki gudu cikin dare. Gabanta sai da ya faɗi da ya faɗi hakan. Ji ta kamar yana karanta abin da ke ranta. Ba a fi minti 5 da fitarsa ba ta ji wayarta na ƙara. Da sauri ta ɗauko a tunaninta Zulaiha ce, sai ta sake jin muryarsa. Baban Safina ne, Kanal Ishak Muhammad Jikamshi. Na bugo ne don na tabbatar biki cire sim ɗin ba. Bai jira ta yi magana bai kashe waya ya ja mota sai ya gaba. Asma'u ta tsaya tana kallon waya cike da mamaki. Tsoro ne ya kama ta, dan da gaske ta yarda ya bar masu tsaronta, kada ta fita su bindige ta a banza. A hankali ta sake maimaita sunan nasa, dama a jikin rigarsa ta gani inda aka rubuta IM Jikamshi. So biyu Asma'u na leƙawa waje amma bata ga soja ko ɗaya ba. Ga tsoro kada sai ta fita su tsare ta. Haka nan ta haƙura ta zauna a dan dole, daɗin daɗawa kuma tana so Amatullah ta ƙara samun sauƙi. Sallah ta ci abinci ita ma sannan ta saka kati ɗaya a cikin katin da aka bata. Ta kira Zulaiha ta faɗa mata inda suke. Sauran katin kuma siyarwa za ta yi ta faɗa a ranta. Kwanal Isha kuwa gidansa ya wuce da ke tudun Yola. Gidan da a yanzu baya son zama a cikinsa saboda abubuwa da dama da yake tuna masa. Ɗakinsa ya shiga ya ɗauko wasu takardu, ya jira aka yi sallar isha sannan ya tafi gidan hajiyarsa. Babu kowa a falon lokacin da ya shiga, shi yasa ya wuce ɗakin ƙaninsa wanda ya aure kwanakin baya, inda yanzu ya mayar da shi nasa. Ya yi wanka ya saka ƙananan kaya sannan ya hau gado ya kwanta. Tunanin Amatullah yake yana ɗan murmushi. Yarinyar ta tsaya masa a rai. Sai kuma ya koma tunanin mamanta. Jiya yana son ya san ita ko wace ce. Tunani kala-kala ya riƙa yi game da ita. Da ya gaji sai ya ɗauko wayarsa yana karanta saƙonnin da aka turo masa. Wasu ya share, wasu kuma ya ba da amsa. Sunan da bai yi tunanin gani ba ne ya ɗauki hankalinsa da sauri ya buɗe saƙon. Sallama ta yi masa sai kuma hoton bebi da ya biyo baya. A ƙasan hoton an rubuta alhamdulillah mun sami baby boy. Da kyar Ishak ya iya haɗiyar yawu don tashin hankalin da ya tsinci kansa a ciki. Har wani guntun zazzaɓi ne ya ji ya rufe shi. Ya tashi ya fita da niyya ya je gurin Hajiya a ɗaki sai ya ji muryarta a falo. Labarai take kallo, Bilkisu kuma na zaune a ƙasa suna hirar sanyin Jos da mai aikin gidan Hinde. Motsinsa ya sa Hajiya ta kalli ƙofa. A'a, yaushe ka shigo gidan ne ban sani ba. Ɗazu ne bayan Isha. Ya zauna akan kujerar kusa da ita tare da miƙa mata wayar. Kin ga Badar ta haihu. Hajiya ta kalli su Bilkisu. Ku ɗan ba mu guri. Tashi suka yi. Bilkisu kuwa sai da ta waiwayo ta kalli kawun nata tana mai tausaya masa. Bayan sun wuce Hajiya ta karɓo wayar ta kalli hoton jaririn ta yi guntun murmushi. Allah ya raya. Ta gyara zama sosai ta fuskance shi. Mai sunan Alhaji, na san irin damuwar da kake ciki, amma ina so ka sani ba a yi wa Allah dole. Duk yadda ka so Allah bai nufi za ku ƙare rayuwarku da Badariya ba. Duk kuma yadda kuka nemi haihuwa ka san wani baya haifar ɗan wani. Kansa a ƙasa ya ce na sani Hajiya, yanzu na tabbatar mun rabu har abada, kuma kamar yadda mami take yawan faɗa, Ya tabbata ni ne bana haihuwa. A yadda yake ji a wannan lokacin gara ya kuka ko zai ji sauƙi a ransa. Tausayi ya bata sosai. A matsayinka na musulmi, ka sani cewa babu abin da bawa zai samu a rayuwarsa sai wanda Allah ya ƙaddara masa. A bisa tsari da hikimarsa yake azurta wasu da ‘ya'ya mata, wasu da ‘ya'ya maza, wasu ya haɗa musu duka biyun, wasu kuma ya bar su a haka. Duk inda Allah ya jarabce ka da faɗawa, ka sani babu wayo ko dabararka. Ka zama mai haƙuri, wata rana za ka ci ribarsa. A jiya zuciya ya gamsu da bayananta wanda dama ya sani. Na gode Hajiya, bari na je na kwanta. Abinci fa? Ba na jin yunwa, sai da safe. Ta san halin da zai shiga kenan, shi yasa tun tana Jos ɗin shekaran jiya da maman Badariya ta yi mata waya ta sanar da ita haihuwa bata faɗa masa ba. Sake kwanciya yana tuno rayuwarsa ta baya. Auren soyayya suka yi da Badariya suna zaman su lafiya. Har suka shekara 2 da aure ko ɓatan wata bata taɓa yi ba. Gashi Allah ya yi shi da son haihuwa. Tun bata fara damuwa ba ya matsa su je asibiti. An duba su kuma an tabbatar musu da duk lafiyarsu ƙalau, kawai su jira lokaci. A haka har suka shekara 6 babu labari. Maman Badariya duk ta damu. Magunguna har da na gargajiya an kawo musu, amma shiru. Ishak ya tayar da hankalinsa sosai, gashi ko ina suka je sai a ce ba su da matsala. A wani asibiti ne ma a Jidda aka ce kwan haihuwarsa ba shi da ƙarfi. Ya shiga damuwa sosai, sai gashi Badariya ce ma ke bashi baki. Bayan sun yi shekara 10 da aure ne mamanta ta je har gidan Hajiya ta roƙe ta arzikin Ishak ya sake ta, tunda an fi tunanin matsala daga gare shi ne. Hajiya Libabatu ta yi ta roƙonta akan ta yi haƙuri, sai ta ce to ta ba su wata 6, idan ba a samu wani canji ba dole ya sake ta. A wannan wata 6 Ishak ya je asibiti sun kai 8, magani kuwa duk wanda aka bashi karɓa yake ya sha. Lokaci na cika har gida mami ta zo ta buƙaci ya saki ‘yarta. Badariyar da kanta ta ce ko ma waye da matsala a cikinsu za su haƙura tunda dai suna son juna. Amma mami ta dage, abu kamar wasa sai ya je har kunnen manyan danginsu. Ganin al'amarin yana neman lalacewa dole ya mata saki ɗaya suka rabu ba don son ransu ba. Tana gama ida da wata 2 ya ji labarin aurenta. Gashi yanzu har ta haihu ko shekara bata cika ba. Yanzu ya amince ba shi da rabon ganin ɗansa. Ƙannansa duka sun haihu, hatta autansu ma matarsa ciki ne da ita. A haka bacci ya ɗauke shi zuciyarsa a cunkushe da tunani. Da safe likita ya zo ya duba Amatullah ya ce jikin nata da sauƙi, amma za su bar ta sai gobe su sallame ta. Asma'u ta yi masa godiya, sannan ta tashi ta yi wanka, ta goge wa Amatullah jiki ta canza mata kaya. Ama zan fita na siyo abinci. Duk wanda ya shigo ki ce ina ban ɗaki. Kin ji ko? Ummi kayya, ashe ke ma kina yi kika ce na daina. Kafin ta iya bata amsa ta ji ta ce, ye babana ya dawo. Asma'u ta ɗago kai a kunyace. Ƙarshenta ya ji abin da ta ce da Amatullah. Yau ma kayan sojoji ne a jikinsa, sai dai babu fara'a kamar jiya. Duk da haka ya yi kyau ga cika ido. Gaishe shi ta ya wuce bai amsa ba, wani mutum kuma yana biye da shi da kwandon abinci. Ya gaishe ta ya ajiye kwandon a gefe ya fita. Shi kuma Colonel Ishak ya zauna a kujera yana yi wa Amatullah wasa tare da tambayar ta jikinta. Asma'u kuwa duk ta takura ta rasa abin yi. Ki zuba mata abincin mana idan ke ba kya jin yunwa. Wai wannan mutumin ina ruwan shi da ita ne? Me yasa ma ya ƙara dawowa? Ta ɗan yi tsaki a hankali sannan ta haɗa abincin ta zauna a gefe ɗaya za ta ba Amatullah. Sai ya miƙo mata hannu alamun ta bashi plate ɗin. Ke ma ki zuba ki ci. Gefe kawai ta ja tana kallon ikon Allah. A baki ya riƙa ciyar da Amatullah tana ta masa surutu. Asma'u kuma tana ta satar kallonsa. Abinci na ce ki zuba ki ci ba kallo na ba. Ya salam, ba ƙaramar kunya ta ji ba. Ta tashi da sauri ta zuba abincin ta dawo tana tsakura da cokali. Tashi ya saboda ya fuskanci kunyar shi take ji. Safina, bari na je na ga likitan da ya duba ki na dawo. Ya fita ko waige bai yi ba, Asma'u kuma ta riƙa tuttura abincin kada ya dawo ya same ta. ‘Yan tambayoyi yawa likitan game da ciwon Amatullah. Da ya fito sai ya tsaya a waje ya ɗan ɓata lokaci don ya bata damar cin abincin. Gara da Allah ya sa ya yi tunanin kawo musu abincinsa da yake tafiya ofis da shi. Ba don haka ba don ganganci fita za ta yi ta bar yarinya ita kaɗai a ɗaki. Wasu suna nema ido rufe, ita kuma ta samu ta kasa riƙewa da kyau. Kafin ya dawo ta gama ta ɗauke filet ɗin ta ɗauraye a toilet. Ya shigo ya mata alama da ta fito waje. Darajar girmansa da take gani da kuma tsoronsa da take ji a yanzu ya sa ta fita. Ta tsaya can gefe ta sunkuyar da kanta. Yanzu da ban zo ba fita zaki ki bar Safina ita kaɗai a ɗaki? Kuma shine har da koya mata ƙarya? Allah kaɗai ya san me kike koya mata kafin yanzu. Ta ji haushin maganarsa, ta ɗago kai za ta masa rashin kunya. Ina ruwanka da abin da nake koya mata? Yanayin kallon da ya mata kaɗai ya sa ta kawar da kanta gefe. Ni kike faɗawa haka?
Da waɗanda ke ƙarƙashinsa za su ji abin da take faɗa, kila idan ta fara tsallen kwaɗo sai ƙafarta ta kumbura. Lallai tana da tsaurin ido. Idan kayan jikinsa ba su yi mata kwarjini ba, ai shekarunsa da yake jin ya bata kusan 15 ko ma fiye da haka ya isa ya sa ta ji kunyar idonsa. Ita ma da yake rashin kunya ba ɗabi'a ta ba ne, sai ta ji babu daɗi. Ka yi haƙuri. Na gode da taimakon da kuka min. Abin da ka ji kuma na faɗa mata dan babu wanda zai zauna min da ita ne shi yasa. Ba komai. Zan aiko muku da abinci anjima saboda kada ki ƙara fita ki barta ita kaɗai. Na gode. Har yanzu biki kira kowa a gidanku ba? Sun ce za su zo anjima. Maman Safina, kin iya ƙarya. Ya faɗa yana shafa kansa. Asma'u ta ji kamar ta nutse a gurin. Kai, wannan mutumi da bin ƙwaƙwafi yake. An ce gobe za a sallame ku. Amma na faɗa likitan kada ya sallama sai na zo. Ta ɗan ɓata rai. Saboda me? Saboda na kama ki da kyau. Ina son sanin inda za ki kai min ya idan kin fita daga nan. Cikin ɗakin ya koma yana cewa Amatullah zai je ofis ya dawo. Har da kukanta wai ita za ta bi shi. Asma'u ta kalle ta bayan ya fita ranta a ɓace. Ki gama ganinsa da kyau kafin ki daina ganinsa. Da yamma Hajiya Lubabatu ta sake dawowa har take tambaya Asma'u ina iyayen nata. Ta ce mata yanzu suka tafi, za a kawo musu abincin dare. Hajiya ta ce ai mun zama ɗaya, na san za mu haɗu ko ba yau ba. A zuciyarta kuma tana kokwanton ko da gaske sun zo ɗin. Dan babu wata alamar kayan dubiya, ga kuma akwatunan su Asma'un a gefe wanda ya kamata a ce an tafi gida da su. Da Ishak ya koma gida da daddare sai ta faɗa masa. Shi ma ya ce mata yana son ya yi bincike a kanta ko don yarinyar da take tare da ita. Washe gari ma gurin ƙarfe 9 na safe Colonel Ishak ya zo, amma sau biyu yana aika musu da abinci har da kayan ƙwalama na yara. A lokacin aka ba su takardar salama da magani, sauran kuɗin da ake bin su kuma ya je ya biya. Mutumin da ya kawo musu abinci ya kinkimi akwatunanta. Asma'u ta dakatar da shi, sai ya ce mata yallaɓai ne ya sa shi. Yana ƙoƙarin fita Ishak ya shigo, ya ce da shi ya wuce da kayan gidan Hajiya, za su biyo shi a baya. Ban gane ba, Asma'u ta faɗa a tsorace. Ni ma namu gidan zan wuce, don Allah ka ajiye min kayana. Kin ga ki wuce mu je, akwai tambayoyin da nake son na miki. Daga nan na yi alƙawarin zan kai ki gida da kaina. Ni ba zan bi ka ba. Haka kawai na sani ko Ya yi murmushi. Ƙarasa mana, ko satan mutane nake yi ko? Ni ma tsoron da nake ji kenan ko sato Safina kika yi. Tuni idanta har ya ciko da hawaye ta ce wallahi ‘yata ce, don Allah ka bar mu mu tafi. Ganin zai fita daga ɗakin cikin kuka ta ce wallahi zan maka ihun ɓarawo. Kanal Ishaq ya yi dariya ya kalli Amatullah. Safina, ina babanki? Ta sake lafewa a jikinsa. Ga ka? To kin ji ko? Idan kina son aiki sai ki biyo ni. Taimakonki nake so ne albarkacin wannan yarinya. Ni ba na son taimakonka, ka bani ‘yata. Tafiyarsa ta ga yayi, dole ta bi bayansa tana ɗan gudu-gudu saboda yadda ya so mai mata nisa. Ana wata ga wata. Wannan shine mai dole. Abokan hira, shin ya kuke ganin za a ƙare? Ga dukkan alamu dai Asma'u ba yanzu za ta je gida ba. To koya za ta kasance, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.